Aƙidar mu a hili take. Abinda muke fata, masu bid'a Allah ya shiryar da su. Allah su gane addinin Allah ba a yi da nagada da ka. Allah ya nuna kan sunna, saraya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu abinda muke kira yan uwa da mu da duk wanda yake jin mu, abinda muke so muke fata duk rayuwar mu gaba ɗaya, manzon Allah mu a wajen mu abinda ake mancewa ake tunawa. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huce mu mance balle mu bikin tuna shi. Mu kullum a rayuwar mu yake, wallahi kullum a rayuwar mu yake. Ci, sha, zama, hawa, kwanci, tsayuwa, wuta da komi. Haka yanda ya mi, wallahi haka muke so duk abin da ya mi bakin iyawan mu. Wani malamin sunna na cewa wallahi inda ka san susa kanka, ka susa kanka ne yadda hadisi kai da shi. Komai so muke yadda manzon Allah yi, muke kira, muke fata bakin ƙoƙarin mu al'umma su yi rayu yadda manzon Allah ya rayu. Ya abin da ake mancewa shi ake tunawa. To manzon Allah ya huce mamance shi, balle mu bikin tuna shi. Kullun tare yake da mu, kullun a rayuwar mu muna tare da sunna ya ya rayu, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala. Haka muke so kowa ya gane. Kun ji kenan ga manufar mu. Duk mai wani ƙarya ko sharri za mu game a gaban Allah subhanahu wataala, kuma Allah zai hisabi. Ci gaba.